Ilimi abin za a warware shi lafiya a gama lafiya. Ana ganewa? Amma ni ban ce maka wani ba, shaidar da zan bayar akan shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ina ba da kwakwarar shaida a kansa cewa mutum ne dattijo. In aka ce dattijo, wanda in an tashi ana so a yi daidai ko a yi abin da ya kamata, to zai yi haka. Yana da nau'in dattijantaka. Bari in ba mu misali ɗaya. Lokacin da mutanen nan suka zo suna hayaniya suna ɗaga takarda, da sai gwamna ya ce a je a kama malamin. Ana ganewa? Ya faɗi haka? Sai ya ce ku je ku yi mai, ku rubuto. Kaga sai ya kwantar da hankali ce ku je ku rubuto ƙorafe-ƙorafen ku a rubuce, saboda ya bi abin cikin mai, cikin natsuwa. Wannan alama ce ta dattijantaka, alama ce da ke gwada dattijo ne. Kuma asali mutum in yana da wani al'amari irin haka, ka kyautata masa zato. Yanzu sai ya yi abin da bai dace ba ne muke iya cewa ya yi abin da bai kyauta ba, amma tun da bai yi ba, ba mu da ikon mu ce bai kyauta ɗin ba. Yanzu ai ba a yanke hukunci ba ko? Kuma ba a ma yi zaman ba ko? To mu bar abin a yadda yake. Muna sa ran gwamna zai yi adalci. Kuma da wannan muke kira ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Kano, mu muna kyautata maka zato, dattijo ne kai adili. Wannan kadiya ta ilimi ce, muna kyautata wa gwamna zato zai miƙa ta ga malamai masu ilimi, kuma za a duba ta akan ilimi ba bisa jahilci ba, za a duba ta akan adalci ba bisa son zuciya ba, ta yadda za a warware abin lafiya, a zauna mai, a zauna lafiya. Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya. So da haka harkar ilimi ta malamai ce. Ana ganewa? Allah ta'ala ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba suna iya zama ɗaya? Da masu ilimi da marasa ilimi suna iya zama ɗaya? Ba sa taɓa zama ɗaya. To kaji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Annabi ya ce falalan mai ilimi akan mara ilimi kamar falala ta ce akan ƙaraminku. An gane ai? Yanzu mu taru ƙaramin cikinmu wanda duk mun fi shi falala. Ana ganewa? Idan aka haɗa falalar shi da ta annabi, yaya ake gani? Nisan zai haɗu? Nisan ai ba ma misali, in dai ba don ana so a gane ba, ba ma zai misaltu ba ko? To annabi ya ce falala ilimi ko falalan mai ilimi akan mai yawan ibada amma bai da ilimi, annabi ya ce kamar falala ta ce akan ƙaramin cikinku. Mun gane wannan ko? Don haka wal ilmu afdalu min al jihad, ilimi ya fi jihadi. Ilimi ya fi me? Ya fi jihadi. Jihadi fa shine tozan musulunci, tsoro ruwan musulunci, amma ilimi na gaba da shi. Lokacin da aka samu irin su Usama bin Laden, aka yi ta rigima da su ko da Amerika, abin da ya cuci su Usama rashin ilimi. Ba malaman addini ba ne, kuma ba su san musulunci ba. Shi Usama ɗan boko ne, injiniya ne, ɗan boko. Ana gane waye? Sai suka ɗauki wrong way, suka ɗauki hanya ta kuskure. Yanzu kuɗin da Usama bin Laden ya kashe a wajen yaƙi da Amerika, kuma yanzu da muke magana da ku me ya cimmawa? Saboda shi gidansu gidan kuɗi ne, multi-billionaire ne. Ya ta sa kuɗin nan ana yaƙai, a sai makami, a yi kaza. Wallahi jama'a, da ya yi investing kuɗin nan a ilimi na addini da na boko, a nan aka zuba, da yanzu ba wannan magana ake ba. A American ma ya kafa makarantu, ya sai manya-manyan santa. Kai a yau ba ba inda ake musulunta a duniya kamar Amerika. Waɗanda ake musulunta hannunsu ɗin nan, da bam suka zo, da bindiga suka zo, da mai suka zo, ko ba haka ba? Da ya yi amfani. Shi yasa idan kana so ka yi wani abu, ka nemo malami kusa da kai, ka ce mishi ya za a yi. Yaushe ne nake ba ku kissan mutumin da ya zo ya kafa makaranta tana da ɗaruruwan azuzuwa, classes ya fi classes 500. Islamic center ya yi babba, amma ba ɗalibai, ba ɗalibai, ba a zuwa karatu, mutane sun shagaltu da duniya. Sai ya je gidan wani malami ya kai mai ziyara, ya ce wa malamin, Yana so ya rushe wannan makaranta da masallaci ya mai da shi wurin kasuwanci tunda mutane sun ƙi amfani da shi. Sai malamin ya ce, to yanzu kana gaya min abin da za ka yi ne ko kana son shawara? Sai ce, a'a malam, ai na zo wajenka ne don kai ne malami, ina son shawara. Sai ce, to in Allah ya hore ma kana da wasu kuɗin banda wannan, ga shawara zan baka. Ka sa a yi sanarwa duk wanda ya zo karatu za a bashi kaza. Kamar yanzu ka ce duk wanda ya zo makaranta 1,000 ko 2,000. Da aka yi sanarwa sai da aka rasa inda za a zauna. Mutane suka cika, ba don karatu suka zo ba, don mai suka zo? 2,000 misali nake yi. Sai da aka kai makarantar duk shekara tana producing malamai. Sai a waye gari mutum bai ma son kuɗin, yanzu bai so a bashi. Ya riga ya gane Allah, ya gane girman Allah. Tun yana karɓan kuɗin sai ya zo ya daina karɓa, yana jin kunya a ce a koya mai ilimi kuma a bashi kuɗi, sai ya ji kunya ya daina karɓa. Jama'a muna fahimta? Ashe kaga lokacin da ire-iren su Usama ba shi kaɗai ba ne, yadda suke da kuɗi, ba wai abin da suka yi ba abu ba ne mai kyau, don abu ne mai kyau ka yi jihadi, ka yi taimaki musulunci, amma ba shi ne hanyar da ya fi dacewa a irin wancan lokacin ba. Da'awa, jama'a muna ganewa ko? Yanzu misali Dr. Zakir Naik, ai mun san shi ai. Da shi da Usama bin Laden wa ya fi amfanin musulunci? Za a haɗa? Waye musulunta don kai Usama bakin jini ya jawo musulunci. Yanzu da za ka je America ko Ingila ka ce gani nan ni na san Usama bin Laden dan uwana ne kaza, ya za ka gane? Amma Dr. Zakir fa mutum nawa ya musulunta hannunsa? Malaminsa Ahmad Deedat mutum nawa ya musulunta hannunsa? Jama'a ban san ko kun bance ni ba. Ashe wanda ya amfani da ilimi ya fi wanda ya amfani da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarfi ake musulunta ko kyakkyawan halinsa? Kyakkyawan hali daga me yake bullowa? Daga ilimi. Jama'a muna ganewa? A yau ana cewa fastest growing religion a America shine Islam. Suna cewa nan da 2030 musulunci na iya kai 60% a America. Nan da 2030. A American ne fa aka samu musulmi ne ko Ingila ne ya zama shugaban majalisa ne ko duk an yi wannan. Eh? A UK. Jama'a muna ganewa? Don haka yanzu in ba wannan ka tsaya ka kalla ba sai ka ɗauka ai su Usama taimakon musulunci suka yi. A'a, abin da suka yi ya cutar da musulunci ta wasu gefe da yawa, amma ya amfani musulunci kaɗan. Jama'a muna fahimtar wannan? Babban abin da ya kamata a yi investing kuɗin a ina? A wajen koyawa mutane ilimi. Yanzu yau idan Allah ya hore ma kuɗi sai ka tafi jihar da ba ta da yawan musulmi kamar Enugu ko Anambra da sauransu, kallafta wata Islamic center, duk wanda ya musulunta abinci kyauta, ilimi kyauta, ‘ya'yan shi komi kyauta. Malam in aka shekara 15 za ka sha mamaki. Ko ba haka ba? Abin da ya kamata mu yi kenan. So ilimi ne yake addini, amma ba a son haka, an fi son a shiga cikin rigingimu a yi ta faɗa. Na karanta wani report tsakanin 2015 zuwa 2017 gwamnati ta kashe more than 5 trillion a national security, a kan security sama da tiriliyan 5 a shekara 2. Amma an samu tsaron? Eh? Ba samu ba ko? Da wannan 5 trillion gwamnati ta ba da 1 trillion an shiga daji ana ma wa'innan mutanen daji masu ta'addanci fulanin nan ana musu wa'azi, ana gina musu makarantu, ana nuna musu girman Allah, bari za su yi. Abu Zar Gifari ƙabilarsu tana wani wuri da yake da strategy, duk wanda zai je kasuwanci duniya sai ya bi Gifara. Gifar ɗin gari ne, ƙabila ce kuma gari ne. Sai suka daina sana'a, duk wanda ya zo kawai sai dai su mai fashi. Da Allah ya taimake su, Abu Zar Gifari ya musulunta a hannun manzan Allah, ya yi karatu ya san Allah, gari ne na 'yan fashi. Wata rana annabi yana zaune a Madina, sai dai kawai ya ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, ana takabbara, ƙura na tashi. Ko da aka zo sai annabi ya ga Abu Zar Gifari ne ya musuluntar da kabilarsa gaba ɗaya sun koma na Allah. Shi fa ba karatu ya ba mai yawa, kaɗan ma ya karatun gaban annabi. Ya musuluntar da kabilarsa Gifar da kuma Aslam, duk ya musuluntar da su.
Yau mu kafa makaranta a nan Mabushi. Inyamurai yanzu a nan ƙasar ba masu musulunta kamar Inyamurai. Ka riƙa bin shafinsu. Igbo Muslims ko Islam in Igbo land. Babban abin da muke buƙata, da sun musulunta ɗebo 'ya'yansu a kawo arewa su yi karatu na gaske. Wasu ma mu kai su waje su yi karatu na gaske, mu ɗebe su mu maida su su. Akwai wani Ibo, Hassan da Husaini ne 'yan biyu, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba. Musulmin ya yi karatu a Egypt, abin nan Sudan. Sudan ya karatu. Wani aboki na dakta ya ce min a Sudan shi yake fassara musu larabci. Idan ana son a yi wani abu, a fassara wani abu, inda ya shafi larabci shine the best, shi za a kira. To da ya zo nan sai Allah ya haɗa mu da shi alaƙa. Wallahi in yana larabci shiru nake yi. Hato in baka yi an fi ka iya ba, ai Qur'ani ma ya tona ma asiri. Allah bai ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim ba, duk wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. Yanzu wannan da yake da ɗan karen ilimin nan na gaske, ilimi janu, me yake buƙata na mu support? Mu ce mai ya je ya nemi hekta kaza, mu gina mai santan musulunci, mu ba shi duk abin da yake so, janareto ba mai Kano ba ko kamfanin za mu aji, duk muna da kuɗin da za mu. Haka ne ko? Bai zuwa ko ina sai dai musuluntarwa da da'awa da koyarwa. Ko da ba mu ga natijar ba, nan da shekara 30 sai an wayi gari yankin ya koma yankin musulunci gaba ɗaya. Ire-irensa guda nawa ne? Da haka ilimi shine abin da zaka farauci mutane da shi. Shi yasa babu wanda ya kai malamai daraja. Ko da kai kana so a koya maka zagin malamai da cin mutuncin malamai, malamai mutanen banza ne, malaman nan yanzu ma suna saka wasu manya-manyan riguna. Ƙwarai kuwa za mu ci gaba da sawa manyan riguna. To kaji, yanzu wannan sadaka aka bani. Akwai gori a sadaka? Wani abun nan ne? 80% na kayan da malamai suke sawa wallahi sadaka ake ba su. Wani ne zai ga yana ƙaunan malamai sai ya ɗauki riga ya ba malami. Ya dace yanzu wannan riga a bani in sayar? Ya kamata ka saka rigan ka je wajen addini, wanda ya baka rigan ya ji daɗi ya ga ka saka, ko ba haka ba? To wani yana baƙin ciki so yake ga malam bai da riga, ya ga malami a burkuce, shi ba mahaukaci ba, shi ba mai hankali ba. To yanzu zai ji daɗi. Haka ka ga mutum yana jin haushin malamai, duk 'yan iskan duniya fa bai jin haushin su, sai wa? To haka za ka mutu. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka dai manzon mu Annabi Muhammad ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, la yuwaddanna rijalun, wasu mutane za su yi buri kutulu fi sabilillah. A nan duniya an kashe su a wurin jihadi, ranar lahira sun tashi a matsayi na uku, shine matsayin shahidai, amma za su yi burin an yaba afahumullahu ulama, ina ma da Allah ya tashe su a matsayin malamai. An je lahira matsayi mafi girma shine matsayin annabawa. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ba annabawa matsayinsu, siddiƙai an ba su nasu, shahidai an ba su nasu. Amma idan suka ga yadda ake tarerayen malamai a lahira, za su yi burin ina ma da Allah ya bar matsayin da ya ba su na shahidai ya ba su matsayin malamai. Ba muna gane wannan? Malamai manyan mutane ne, kada ku yarda a haɗa ku faɗa da malamanku. Ba mai son ku da alkhairi kamar malaman addini. Su ba ku sallah, su wa gawa ku sallah, su ɗaura maku aure, su yi muku addu'a. Wai meye malamai ba su yi al'umma? A tambaye ka, me kuke wa malamai? Me kuke wa malamai? Eh? Wani ya ce malam bari nuna ma gidan Sudais. Ya ce ka fara ɗauka daga nan, ni ko hada ciro waya. Tafiya ake, tafiya ake. Na ce waya ya ce ai komi ba ba. Gari guda shi yake da abu kaza, shi yake da abu kaza. Malamai na fidda zakka. Amma a nan fa, eh? Duk malaman da ake zagi wasu yi kuɗi, 'yan motoci ne aka ba su kyauta da 'yan riguna irin haka. A ba su riga, a ba su mota, cikinsu da yunwa.
Haka fa abin yake. Sai mu koma gefe muna zagin su, an ba su kuɗi. To an ba su kuɗin, to me zai hana ba su? Aka ba karuwai ko ba ba karuwai ba? Ba a ba 'yan daudu ba? Yanzu don Allah, gwamnatin Muslim Muslim, tsakanin Rara da malamai wa ya fi ƙoƙari a wajen faɗan ai Muslim Muslim? Wallahi malamai sun fi Rara ƙoƙari, don malamai suke da ɗalibai, suke da mimbari. Amma da Rara da malamai, wa ya fi cin Muslim Muslim? Ina muku ƙarara ne. Wato abin da nake so al'ummar mu ta gane, ba abin da aka yi wa malaman, zagin su kawai ake, ana ɗauka alhakinsu, amma ba a yi masu komi ba. Kuma ka nuna abin da aka yi, nawa gare su malaman ne? Idan ka zo ka ce wai malamai sun yi kuɗi, sai in kalle ka. Su dai ba kamfani ba. Kila malami ɗaya ne kake misali a kai ko biyu, kuma cikin malaman na akwai masu yin sana'a, suna business gari gari. Ba kowane malami ba ne matalauci ko wani matsiyaci kamar da ake so. Wai dole sai malamai sun yi talauci? Ni shine tambayar da nake. Misali, wai a wajen Bahaushe, kamar ideology shi, malinta tana da alaƙa ne da talauci, ko ya abin yake ne? Ni abin da ban gane ba kenan. Idan ka karanta littafin da ake ce Safahatun min Sabaril Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil, wato ko malaman da suka zauna da talauci sacrifice ne, sun haƙura ne da kasuwanci suka rungumi mai ilimin. Kamar Imamu Malik da abokin karatunsa Imamun Laith. Imamu Malik bai fi Imamun Laith yawan karatu ba, amma shi Imamun Laith dila ne, international businessman ne na sai da mai, ba abin da bai sayarwa, da haka yake da muggan kuɗi a hannunsa, amma ba ya da majalisin koyarwa. Shi kuma Imamu Malik sai ba da karatu amma ba kuɗi. Da rayuwa ta matsewa Imamu Malik, wata rana sai ya daina koyarwa, sai ya ɗauko atamfofi ya ɗora a kai da kafaɗa ya shiga kasuwa. Kawai sai ya wuce ta shagon wancan Imamun Laifi. Ka bata malam, ya aka yi? Ce lafiya lau, na ganka haka. Ce eh, abubuwa ne, na dawo kasuwa, dama ni ma ai kasuwancin nai. Sai ce a'a, idan malamai biyu suka ƙi koyarwa suna da laifi a wurin Allah. Ni ban koyar ba, kai baka koyar ba, matsala ce. Ya ce ai bai iya ɗaukan nauyin kansa. Ƙarshe nawa ne ake ci a gidanka a rana? Ya faɗa mashi abin da ya dumbuza ya bashi har ya koma ga Allah, abin bai kare ba. Jama'a muna ganewa? Malami fa in ya zo kasuwa fa shi ma fa akwai kwanya fa. Ku gane wannan? Yawwa, bai yiwa jahili ya iya kasuwanci malami bai iya ba. Ba haka abin yake ba. Malamai suna sacrifice ne, suna karantar da mutane. Wani wai ya kawo magana su wai qultu lil faqri aina anta muqimu faqala fi ama'imil fuqaha'i. Wai na tambayi talauci ina ne gidanku, wai gidanmu na nan cikin rawanin malamai. Yana nufin can na da fa, a ba yanzu ba ne. Wai ina ne gidanku, wai cikin rawanin malamai nan ne gida na tare. A ina? Kuma ka nuna min kasuwar da ake wa malamai sauƙi. Dan kai malami ne ana sai da shinkafa 2,000 a sai da ma 1,000, dan kai malami ne. A wace kasuwa ce? Akwai? To me yasa wani ma idan ya rena ka, nawa ne wannan, sai ce to akara makalla tun da kai ne ba da kaza, sai ya kara ma kuɗi. Ka je wajen inyamuri ka samu sauƙi. Shi kuma ya ce malam tun da kai ne ba da kaza. Ba haka kuke mana ba? A'a, ai za a karatun ba zai daɗi ba. Don haka mutane su daina jin haushin malamai. Allah ya gyara zuciyarmu. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda ya fi ku gaba ɗaya, annabi ya ce wanda ya tsaya ya koyi karatun alqur'ani ya koyi da shi. Ina ɗan takaitawa ne, na san yanayin lokaci, insha Allah zai riske mu. Wata rana an samu wani a ɗaya daga cikin, wato ka ce gwamnoni a ƙarƙashin Umar ɗan Khattabi, wanda ake kiransa Nafi'u Ibnu Abdul Harith. Nafi'u Ibnu Abdul Harith. Shi Nafi'u ɗan Abdul Harith gwamna ne a ƙarƙashin Umar.
Shi ne gwamnan Makka. An gane magana? Shi gwamna ne a ƙarƙashin Umar. Umar ya fito ran gadi sai ya gamu da gwamnansa, gwamna baya ofis. Sai Umar yake ƙalubalantarsa, me yasa baka ofis a matsayinka na gwamna, me yasa baka jihar ka? Ka inda gwamnonin yanzu ne. Saboda lalacewa gwamna ya zo Abuja ya sati ko sati biyu kwance jihar ana can ana hallaka al'umma. Ba haka ba ne? Wani ma ya tsallaka ƙasar waje wai ya je duba lafiyar shi, shi mai lafiya. Sauran mutane kuma suna nan 10,000 suna mutuwa saboda maganin 10,000. Ba haka abin yake ba? Kuma mu nan talakawa muna faɗa kansu. Eh, nawa ya fi naka, naka kici kici. Ba haka muke yi ba? Abin haka yake. Yanzu nan gwamna ne ya baro Makka ya taho hanya, Umar ya ce mishi, wa ka bari a inda na aje ka a matsayin gwamna? Ya ce na bar musu Ibnu Abza, wani mutum da ake cewa Ibnu Abza. Sai Umar ya ce waman Ibnu Abza, waye kuma Ibnu Abza wanda ko sanin shi ban yi ba? Ya za ka aje mutumin ma da ko sanin shi ba yi ba? Sai ya ce rajulun minal mawali, wani mutum ne daga cikin baranyi. An san bara ai, bawan da aka yanta shine bara ko? In aka ce baran gidan wane ko bawan da aka yanta. Balarabe yana da wani nau'i na izza, baka isa ka shugabantar mai da ainihin bawa ba, ku zauna lafiya. Sai ya ce wastakalafta alaihim maulan, kuma ka rasa wanda zaka shugabantar masu sai bawa. Sai ce eh, ina da hujja. To me hujja kai? Ce innahu qari'un li kitabillah, a wajen Qur'ani dai ya fi su, makarancin Qur'ani ne, wa alimun bil fara'id, kuma ya san ilimin gado. To ni ko ga malami ban nada jahili. An gane karatu? Karatun ya fita? Yanzu kenan ilimi ya kai bawa matsayin gwamna a lokacin da jahilci ya aje mai manya, 'ya'yan manya zube ƙasa. Haka ilimi yake. Eh, al'ilmu ba yarfa'u baitan la imada lahu. Ilimi yana daga gidan da ko katanga bai da shi. Jahilci, in ka bar kanka da jahilci, yana rusa gidan daraja. Wai a ce misali dan kai malami ne ba ka da rai, ɗanka ya zo ya ci gaba kujerarka, a'a. Ɗanka ya yi karatu, a'a. Ina almajirinka? Kai ma ba gada kai ga ubanka ba, almajirinka ya zo dora. Ba ɗanka ba, almajirinka. Duk malaman duniya almajiransu ne ke gadar kujerarsu, ba 'ya'yansu ba. Domin shi ilimi ba ɗan malam ba ne yake so ya karatu. Ana samun 'ya'yan malamai su zama malamai, amma ba a cika samu ba. Me yasa? Karatu zuciya ne. Wanda ya sa zuciya zai yi shi yake karatu. Mun fahimci abin ai. Don haka kada a yi amfani da ɗan wane ne a naɗa mai rawanin baban shi. Ba washe ce wane kama da wane. Jama'a muna ganewa? A haka a Najeriya an cuci ilimi fiye da yadda baka zato. Mafi yawan waɗanda aka naɗa kujerar iyayensu ɓarna suka yi, mafi yawa ɓarna suka yi, ba alheri suka janyo ba. Saboda shi karatu ba ƙarya ba ne, sai ka yi shi. Eh, dan babanka malam, a yau nan duk mun yadda babanka injiniya ne na gine-gine, kai kuma baka yi karatun ba, yana mutuwa sai ka ɗau certificate ɗin shi ka je ka kama aikin gini. Zai yiwu? Addini ake ma haka kenan ko? Ko ba haka ba? So da haka yan uwa, abubuwan sai ainihin mun kiyaye. Ilimi da muke ganin shi ya wuce yadda ake zato. Eh, an tambayi wani malami da ake ce mishi Sa'id ibn Jubair, aka ce ya Aba Abdullah, ma alamatu halakun nas, menene alamun halakan mutane? Jama'a mu ji maganar nan da kyau. Menene alamar da ke nuna mutane za su halaka? Sai ya ce idza halaka ulama'uhum, idan malamansu suka halaka. A wata fassara idan malamansu suka mutu. Kuma annabi ya faɗi irin wannan magana, ya ce mutane za su riƙi wasu jahilai su riƙa ba su fatawa, su ɓace su yi mai su ɓatar. A wata fassara kuma idan malamansu suka halaka, ana nufin idan malamai suka barka hanya. Yanzu bari ba da misali ɗan ƙarami. Ba ana cewa malamai sun tare wurin 'yan siyasa ba? Haka ne? To ya aka yi kuka bar malamanku suka tafi wurin 'yan siyasa? Ko ba haka ba? Ai malamanku ne.
Su ba ku sallah, su yi wa gawar ku sallah, su koyar da matanku, su koyar da 'ya'yanku, su yi muku kaza. Sai kuka ki ɗaukan nauyinsu, sai Allah ya kawo ɗan siyasa ya ɗauki nauyinsu. Shi ko al'insanu asra man ahsana ilayhi, ɗan adam wato bawa ne a wajen wanda ya kyauta masa. Ana ganewa? Ko kare wajen wa yake zuwa? Mai taimaka mashi. Bai yiwuwa ku ƙyale malamanku da yunwa ku yi zaton za su yi muku abin da kuke so, bai yiwuwa. Kuma mu Hausa Fulani muna da rauni wajen girmama malamai da ainihin ɗaukar nauyinsu. Hasali ma idan wani alheri ya same su haushi muke ji. Na rasa lalacewar zuciya da ta same mu. A ce wai malaminka a bashi sadakar riga ka ji kamar ka ƙwace, to ƙwace ko je ka yaga rigas. Malami, Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a sai mun gyara a wannan lokacin yanzu. Idan ka hau midiya magana ake yi kadai ta ya za a ci mutuncin malamai. Ka hau midiya ka gani, wani koda zuwa kai a midiya ka ce jama'a assalamu alaikum, bi ma'ana amincin Allah ya tabbata gare ku, Allah ya sa ku aljanna. In ka rubuta wannan a Facebook ana fara comment wani sai ya zage ka saboda bala'in hikidu da jin zafinka. Wa ya ce ka zama malami? Al'umman mu haka take. Allah ya sauwaƙe. So da haka lokacin da aka samu wata rigima zamanin Sayyidina Ali, aka fara samun 'yan ƙalaƙatu, 'yan tatsi ne. A to ba sunansu ba ne? Ai sunansu ne. Ai yara ne nan ba su san 'yan tatsi ne ba. Duk wanda ya shekara 45 nan ya san sharrin da mai tatsi ne kawo. In dai ka shekara 45, mai tatsi ne in banda Allah ya taimake mu aka farga da wuri, da mai tatsi ne ya halakar da ƙasar nan. Juyin mulkin Gideon Orkar lokacin Babangida ko? To juyin mulki ne da ya zo da haɗari wanda aka tsoma ƙabilanci cikinsa, shi ya sa ma juyin mulkin mai nasara ba ko? Wallahi bai kai haɗarin 'yan ƙalaƙatu ba. Wallahi jama'a. Domin shi matsala ce tsakanin sojojin, yasu yasu za su iya magance ta. Amma lokacin mai tatsi ne matsala ce da ta shafi gari, aka kashe mutane adadi mai yawa. Wannan muna yara aka yi. Tashin hankalin da aka gani ba kaɗan ba ne. Don haka suna cikin aƙidu masu haɗari. To zamanin Aliyu ɗan Abi Talib, mutanensa aka samu mutane kamar mutum 20,000 suka yi masa tawaye. Ana ganewa? Kamar mutum 20,000. Sai aka ce a yaƙe su sai sun dawo hanya. Yanzu idan kuka je kashe mutum 20,000, nawa za su kashe a cikinku kafin ku kashe su? Kuna da bindiga, suna da bindiga. Abinda wasu ba sa ganewa kenan. Idan aka ce a yi sulhu da ɓarayin dajin nan, sai wani ya ce a gama da su. Abinda yake tsammanin kamar yadda yake sa maganin sauro ko maganin kuɗin cizo ko maganin ƙwari, haka zai je sa. Abinda yake zato. Shekara 13 bana fa ba kawo ƙarshen abin ba. Soja nawa aka kai aka kashe su? Soja nawa? Daga farkon Boko Haram zuwa yau, akwai lokacin da nake karanta report, sojoji kawai an rasa sama da 10,000. Sama da 10,000, ƙaramin magana ce? So duk wanda yake da makami a hannu,